Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi fasali na shida cikin wannan littafi mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, hukunce-hukunce da suka shafi wato jana'iza, shine shirya mamaci da haɗa shi da kai shi kushewarsa. Za mu tashi fasali na shida inda malam ya ce ma ya harumu ala aqaribil mayyiti, abubuwan da shari'ar musulunci ta haramta ga makusantan mamaci. Idan aka yi muku mutuwa, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta musu. Idan aka yi muku mutuwa, akwai abubuwan da shari'a ta haramta muku a matsayinku na makusancin wannan mamaci. Yace laqad harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umuran kana wala yazalu ba'd an-nas yartakibunaha. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa mutane abubuwa lokacin da aka yi musu mutuwa. Akwai abubuwa da suka haramta a kansu da shari'ar musulunci ta hana, amma har yanzu wasu daga cikin mutane ba su daina ba, har yanzu suna yi, duk da cewa shari'a ta hana, ta haramta, amma suna aikatawa. Cewa la yazalu ba'dun nasi yartakibunaha, har yanzu wasu mutane suna aikatawa. Idza mata lahum mayyit, lokacin da aka yi musu mutuwa, fa yajibu ma'rifatuha lijtinabiha, wajibi ne a bayyana wa mutane waɗannan abubuwa da shari'a ta haramta, lijtinabiha, domin a nisanci waɗannan abubuwa kuma a daina. Fala budda min bayaniha, dan haka wajibi ne a tsaya a yi wa jama'a bayani. Yace alif, ya ce abu na farko anniyaha, kwarmato da timuwa a ƙasa da ihu da yaga riga da faɗuwa. Yanzu wannan da sauƙi a cikin birane ko? Wannan ƙauyuka ya rage, a ƙauye ya rage, har yanzu ana yi. Dan da can ma akwai matan da aka ware tsofaffi haka unguwa, in aka yi mutuwa su ake ba wannan aikin. Za a je a gaya wa tsohuwar mutuwa don kawai ta zo ta dinga ihu, tana faɗuwa, tana yadda zani, tana yaga riga. Dole a samu matan da za su taru suna wannan jahiliya din. Za ka iya cewa da sauƙi yanzu, za ka iya cewa cikin gari da birane wannan da sauƙi, amma har yanzu ba a daina ba. A dinga ihu, ana kwarmato, ana faɗin abubuwa na mun shiga uku, mun lalace, mun rasa wani, yau mun shiga uku. To irin wannan duka haramun ne, shine anniyaha. Yace wa fiha ahadis kathira, akwai hadisai da yawa da suka haramta wannan aiki. Yace na farko faɗin manzon hadisin Abi Malik al-Ash'ari wanda Muslim da Baihaqi suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu abubuwa guda huɗu suna nan a cikin al'ummata, amma maguzanci ne waɗannan abubuwa, ba musulunci ba ne. Min amril jahiliyati, suna cikin ayyukan maguzawa da maguzanci. La yatrukuna hunna, amma abin mamaki har yanzu al'ummata ba su daina ba.
Har yanzu mutane ba su daina ba bayan musulunci. Kuma waɗannan abubuwa abubuwa ne na jahiliya, na maguzanci. Yace na farko, alfakhru fil ahsabi, alfahari bil ahsabi ko fil ahsabi, da daraja. Ai wane ɗan gidan su wane ne, ko ɗan family kaza ne, wani family ne mai daraja. Da haka a dinga alfahari da cewa wane yana da alaƙa da wane, ai wane ɗan family kaza ne, ai da haka waɗannan mutane kaza ne su. To a dinga yin alfahari da wannan. Watta'nu fil ansab, da sukan tsatso da dangantaka. A dinga sukan mutane kawai saboda jininsu da dangantakarsu ko ƙabilarsu. Ce ai wani ai kaza ne, sannan da kake ganin su ai ƙabila kaza ne, ai bafulatani ne, ko kuma ai kaza ne, ai mahauci ne, ai kaza ne. A dinga sukan mutane da ƙabilarsu ko mutanensu ko wani abu makamancin haka. To duk wannan maguzanci ne, baya cikin musulunci. Musulunci abin da Allah ta'ala ya ce mana, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lallai mu muka halice ku, min zakarin wa unsa, daga ɗa namiji da ƴa mace, waja'alnakum shu'uban, muka yi ku mutanen ƙasa-ƙasa. Da kaga ɗan Najeriya, ko ba a ce ma ɗan Najeriya ne ba, in aka gan shi ko a social media ka san ɗan uwanka ne ɗan Najeriya, ko ba haka ba? In kaga aka hasko ɗan Somaliya, da ka gani zaka ce a wannan ɗan Somaliya ne, ba sai an gaya ma ba. Aka hasko ɗan Ethiopia, zaka ce wannan ɗan Ethiopia ne. Aka hasko ɗan Sudan, zaka ce a wannan ɗan Sudan ne. Waja'alnakum shu'uban, muka yi ku ƙasa-ƙasa, wa qaba'ila, muka yi ku ƙabilu daban-daban. Sai Allah ta'ala ya ce lita'arafu, mun yi haka dan a dinga bambancewa tsakanin mutane, a ce wane wane ɗan wane, sai a ce an Nijeri, ɗan Najeriya ɗin nan. Ko da sunanku ya haɗi iri ɗaya, to sai ƙasa ta raba ku, sai a bambance wannan a ce as-Sudani, wannan ɗan Sudan ne, wannan ɗan Niger ne, wannan ɗan Somaliya ne, wannan ɗan ina ne. Wannan ƙasar, gurarenku ko garuruwanku, Allah ya yi su ne don a dinga bambance sunayenku. Ɗan Misra ne, al-Misri. To wannan kawai shine dalilin da Allah da ya sa Allah subhanahu wataala ya yi mu ƙasa-ƙasa, jama'a jama'a, ba dan alfahari ko dan a soki wata ƙabila ko a soki wata ƙasa ko a zagi wasu mutane ko a yi alfahari da wannan ba. Wal istisqa'u bin nujum. Abu na uku wanda al'amari ne na maguzanci, mutane ba su daina ba har yanzu, shine neman ruwa ta hanyar taurari. Har yanzu ana yi, har yanzu ana yi. A ce to ai tunda wannan tauraron ya fito ta nan, to za a yi ruwa kenan. Ai in dai kaga wannan tauraro, to ruwa za a sha. To gaba ɗaya alaƙanta saukar ruwan sama da bayyanar wani tauraro, wannan maguzanci ne. Ruwan sama kawai Allah ne yake saukarwa lokacin da ya ga dama. Ni'imar Allah ce, rahamar Allah ce, arziki ne. Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa bayinsa. Unzur ila athari rahmati rabbika kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Allah ne yake saukarwa, rahmati rabbika ne. Ruwan sama rahamar Allah ce. Alakanta shi da danganta shi ga taurari ko hudowar tauraro, a ce an tauraro kaza ya hudo, ko a nuna ma tauraron ma ce kaga wannan tauraron duk ran da ka gan shi to za a sha ruwa. Maguzanci ne. Ba wani tauraro da yake kawo ruwa, ba wani tauraro kuma da yake zama alama ta saukar ruwa. Wannan Rahamar Allah ce kawai yake saukar da ita lokacin da ya ga dama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wan niyaha shine abin da ake magana. Shi ma maguzanci ne, a dinga dukan jiki ana yaga riga, wai an maka mutuwa, ka kama wuyan rigarka nan ka ja sai ka kai ta ƙasa, ka faɗa a ƙasa kana birgima. Yafi yawa ga mata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annaihatu idza lam tatub tub'asu yawmal qiyamah alaiha sirwalun min qatran wa dir'un min jarab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan da suke irin wannan kwarmato da ihu da timuwa a ƙasa da yaga riga da ihun na shiga uku ko mun shiga uku, in aka yi mutuwa ranar gobe kiyama za su tashi da wata azaba, za a sa musu tufafi na gidan wuta, riga da wando za a yi musu na gidan wuta. Yace wa qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa ya ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito, wal Baihaqi min hadisi Abi Malik al-Ashari. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin Sahihu Muslim hadisin Abi Huraira, manzo Allah ya ce isnatani fin nasi huma bihim kufr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan ayyuka guda biyu a cikin al'umma huma bihim kufr, kafirci ne mutane ba su sani ba. At-ta'nu fin nasab wan niyahatu 'ala al-mayyit, sukan tsatso ko ƙabila ta mutane, a zagi mutane a soke su saboda ƙabilar su ko tsatson su ko familin su, a zage su da wannan. Wan niyahatu 'ala al-mayyit, da kuma kwarmato da kukan mutuwa. Waɗannan abubuwa guda biyu kafirci ne, kafirci ne kai tsaye. Wanne irin kafircin? Kafirci ai kala biyu ne. Kafirci kala biyu ne. Wanne ne wannan? Akwai alkufrul akbar, akwai kafirci babba mai fitarwa daga musulunci. Akwai kuma wasu ayyuka miyagu, zunubai ne waɗanda ba sa fitar da mutum daga musulunci, amma akan kira su kafirci don a nuna cewa manya-manyan laifuka ne, ba wai suna fitarwa daga musulunci ba ne. Kama me da me? Kama me da me aka kira kafirci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira musulmi ya yaƙi ɗan uwansa musulmi, ya sa makami ya sari ɗan uwansa musulmi. Saboda munin wannan aiki manzo Allah ya kira shi kafirci. Kafirci ba wai saboda in yayi kisa wai ya zama kafiri ba. Kisan kai kabiratun minal kaba'ir, babban laifi ne amma ba kafirci ba ne. Da haka da za a kawo wani yayi kisan kai ya mutu ko shi ma a kashe shi, za a yi masa wanka, za a yi masa likkafani, za a kai shi makabarta a binne shi, kuma za a yi masa sallah, za a yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Saboda me? Bai kafirta ba. Da ya kafirta ai duk ba za a yi masa wannan ba. Laifi ne babba amma ba kafirci ba ne. Wato ba kafirci ne mai fitarwa daga musulunci ba. Da haka dole ka fahimci wannan. Akwai abubuwa, akwai ayyuka munana da shari'ar musulunci take ce musu kufur, take kiransu kafirci, ba dan wai suna fitarwa daga musulunci ba. To a nan ne wasu 'yan bid'a da ake kira da suna khawarij, su kuma a nan suka bata. Anan suka bata. Da haka waɗannan irin waɗannan ayyuka da shari'a ta kira su kafirci, sun ɗauka kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Manzala ya ce mai zina baya zina lokacin da yake zinan kuma da imani tare da shi. Mai sata baya sata lokacin da ya satar kuma a tarar da imani tare da shi. Mai shan giya baya shan giya lokacin da ya sha giyar kuma ya zama da imani tare da shi. To ba su fahimci hadisin ba, sai suka ɗauka wanda ya zina ya kafirta kenan, Wanda ya sha giya yanzu ya kafirta, wanda ya sata ya zama arne, da shi da Sunday da wane ne duk ɗaya ne, ya fita daga musulunci. Ba haka ba ne. Abinda hadisin yake nufi shine la yazni, baya zina lokacin da yake zina da cikakken imani tare da shi, sai imaninsa ya samu tawaya, sai an samu baraka, sai an samu naƙasu a imaninsa, sannan zai iya aikata waɗannan miyagun ayyuka. Ayyuka ne miyagu waɗanda mutumin da yake da cikakken imani ba zai iya aikata su ba. Dole sai ya samu matsala a imaninsa kafin ya faɗa cikin waɗannan ayyuka. To shine abin da hadisan suke nufi. Ba suna nufin wanda ya aikata waɗannan ayyuka shikenan ya kafirta ba, a'a. Ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai Allah ya ce me? Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce baya gafara ga wanda ya mutu yana shirka. Sai Allah ya ce amma duk abin da ka mutu kana yi ba shirka ba, akwai yiwuwar Allah ya gafarta ma. Kowanne irin laifi ne ka mutu kana yi baka tuba ba. Ba ana magana game da wanda ya tuba ba. In wanda ya tuba ne har shirka Allah yana gafartawa. Jama'a kun fahimci ayar? In tuba ne to ai har shirka ma ai ana tuba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka ba daga shirka suka tuba suka shiga musulunci ba. Kaga in ana zancen waɗanda suka tuba ne har shirka ma in ka tuba Allah zai gafarta maka. Qul lil ladzina kafaru iyantahu, sai Allah ya ce yughfar lahum ma qad salafa. Allah ya ce a gaya wa arna in suka daina kafirci a ranar za a gafarta musu duk kafircin da suka yi wanda ya gabata. Da haka in zancen tuba ne ai ba abin da Allah baya gafarta shi da tuba ai. Ai tuba yana shafe kowane irin laifi. Wannan ayar tana magana game da wanda bai tuba ba har ya mutu. Sai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Waɗanda suka mutu suna shirka waɗannan sun shiga uku. Ba yanda za a yi Allah ya gafarta musu har abada. Allah ya alƙawarin ba zai gafarta wa mushriki ba. Sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika. Amma duk abin da bai kai shirka ba su ne alkaba'ir was-sagha'ir, manya-manyan laifuka da ƙanana, Allah ya ce yaghfiruha. Da haka idan musulmi ya bar duniya akan tauhidi, musulmi ai za a yi masa sallah jana'iza. Sallar jana'iza da ake yi istighfari ake masa. A raka'ar farko ka karanta Fatiha, a raka'a ta biyu ka yi salatul Ibrahimiyya, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafa kai salatul fatih, salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In ka gama salati, in aka yi kabbara ta uku, ita ake kira raka'a ta uku, kabbara ta uku. Idan aka yi kabbara ta uku a nan shi kuma mamaci kawai ake yi wa addu'a. In ka haddace addu'o'in da suka zo da larabci kai masa, in baka iya ba ko da Hausa kai masa addu'a, ana neman ai masa istighfari ne. Ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya Allah ka haskaka kabarinsa, ya Allah ka wanke zunubansa, ya Allah ka tsare shi azabar kabari, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah yau gashi gare ka, Allah yau ya koma gare ka, bai da gata, bai da kowa, Allah sai ka, ya Allah ka ji kansa, ya Allah kai mai rahama ne, ko da Hausa kai. Ina fata muna fahimta. In ka haddace waɗanda suka zo da larabci, Allahumma ighfir lahu, Allahumma Allahumma nawwir lahu fi, Allahumma naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma akrim nuzula, Allahumma wasi' mudkhala. In ka haddace waɗannan kai masa waɗannan addu'o'i yanda suka zo. Ina fata muna fahimta. In baka haddace ba kuma kai masa koda da Hausa ne. Wannan hadisi yana cikin Muslim da Baihaqi, hadisin Abi Huraira, at-ta'nu fi an-nasab wan niyahatu 'ala al-mayyit. Hadisi na uku, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa an min hadisi Abi Huraira bi sanadin hasan, daga hadisin Abi Huraira da isnadi hasan, Lamma mata Ibrahim Ibnu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim ya bar duniya, saha Usama ibn Zaid, sai Usama ibn Zaid yayi kwarmato, yayi ihu, yayi kukan mutuwa irin wanda shari'a ta hana, anniyaha kenan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa hadha minni. Manzo Allah ya ce wannan aikin ba daga ni ba ne, ban yadda da wannan aikin ba. Laisa bisaihi haqq, wannan kwarmato ba na gaskiya ba ne, na saban Allah ne. Sai manzo Allah ya ce alqalbu yahzan, muna jin bakin ciki a zuciya, muna jin zafi da raɗaɗi na wannan bala'i na mutuwa. Wal ainu tadma, idanunmu kuma suna kwaran yadda hawaye. Wala yughdabu rabb, amma ba ma fusata Allah ta hanyar ihu ko kwarmato ko timuwa a ƙasa ko yaga riga ko wani abu makamancin wannan. Rawahu Ibnu Hibban, Ibnu Hibban ya rawaito cikin sahihin sa, wal Hakim da Hakimun Naisaburi, an Abi Hurairata bi sanadin hasan, daga Abi Huraira da isnadi wanda yake hasan. Hakanan an Ummi Atiyya, ya zo daga Ummi Atiyya cikin Bukhari da Muslim. Ummu Atiyya Allah ya kara mata yadda ta ce akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'al bai'a alla nanuh. Ta ce lokacin da muka yi hijira daga Makka zuwa Madina, kusan akwai mata da suka yi hijira waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Akwai mata da suke yin hijira lokacin da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, akwai mata daga Makka su ma da suke shiryawa su buya su fito su ma su gudo Madina, su yi hijira su baro Makka, su yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in suka zo ana yi musu jarabawa a gane da gaske sun yi imani ko ba da gaske ba ne. Sannan kuma a yi bai'a, su yi alkawarin ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba. Daga ciki ta ce daga cikin mubaya'ar da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah na nuha. Manzon Allah ya ce ku daina kukan mutuwa, wannan kwarmato da ihu da timuwa a ƙasa da yadda zani da yaga riga ko fusgar gashi, wai duka saboda an yi mutuwa, wannan haramun ne. Ta ce fama wafat minna imra'atun ta'ani min almubayi'at illa khamsun. Ummu Atiya ta ce amma mutum biyar ne, mata biyar ne kawai suka riƙe wannan alkawarin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ummu Sulaim da Ummu Sulaim wa Ummu Ata, da wata sahabiya ana ce mata Ummu Ata, wa ibnatu Abi Sabra imra'atu Mu'az, da wata mata matar Mu'az ibn Jabal, ibnatu Abi Sabra. To waɗannan su ne kawai suka kiyaye wannan alkawari da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana cikin Bukhari da Muslim da Baihaqi. To sai mu tsaya a nan, sai mu tashi an Anas ibn Malik hadisi na 5. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.